Ba sai da na shirya da karatun da zan karantar, da kuɗin da zan gina makaranta, da kuɗin da zan gina masallaci, da kuɗin da zan gina tashar talbijin da rediyo, sannan da karatun bokon da zan kafa tashar talbijin ɗin ni da kaina. Don haka kar ka damu. Da'awar ba Albani na jiran Alhaji wane ya taimake shi ko kuma kamfanin sai da bulo kaza ko kuma tumatir kaza ya ɗauki nauyin sanya karatun Albani ba. Gaskiya zan gaya muku, a wuri na kaskanci. Don haka in Allah ya so kuma in Allah ya raya, a cikin plan ɗina a cikin makarantar nan akwai plan na tashar gidan rediyo da kuma tashar talabijin. Kuma har na yi application yau kusan shekara 5 ko 6 da suka gabata ga hukumar yada labarai ta Najeriya da ake kira NBC, waɗanda sun yi sharaɗi, kuma alhamdulillah na cika sharaɗi, shine ba za a baka license na broadcasting ba, na kafa gidan rediyo ko tashar talabijin, sai kana da digiri akan harkar jarida. Alhamdulillah ina da digiri akan harkar jarida, don haka na gabatar. Suka turo wakilansu ka zo suka yi surveying wuri. Don haka a yanzu haka ina da takarda ta izinin kafa ƙaramar tashar gidan rediyo wadda ake kiranta Community FM, amma lokaci bai yi ba ne, ni ba na abubuwa na da gaggawa, saboda haka kai haƙuri insha Allah. Amma abin da muke cewa, kar ka taɓa ɗaukan jin karatu a gidan rediyo siyasa ce, yadda in an ji wane mu ma sai an ji mu. Mu ba mu taɓa ɗaukan haka ba. Shi yasa ni ma duk inda ka gani za ka gani da 'yan rediyo ta.